Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Kun ji da suka rigima dai da namun daji kala-kala da irin haɗarurrukan da ya shiga, kuma Allah ya fidda shi. Kun ji abin da ba na son in kira shi hatsabibanci, sai dai shiri wanda ake buƙatar duk namiji ya kasance a ciki, wanda duk galibin mutane musamman na da irin abubuwan da suke takama da shi kenan, yadda duk yadda za a yi komai rintsi, wato ko ana daka da tumi a ga cewa mutum ya fita. To wannan bawan Allah Malam Ibrahim, wanda ake kirari da cewa na Jalli Baban Shirwa, kuma ana kiransa Jinjirin Wanzamai. Mun yi magana sati 2 akan yadda ya samu kansa a matsayin maharbi, kuma gashi yau muna son mu taɓa harkar wanzanci da ya yi, da yadda aka yi zama wanzami, da irin inda ya gaji wanzancin, da dai abubuwa irin wanda suka shafe shi tun farkonsa, farkon ƙuruciyarsa zuwa yanzu. Kuma mu ji shi ma idan akwai wata gwagwarmaya ko tashin hankali, dan dai an san wanzamai su ma ba a barinsu a baya. Da wuya a ce an haɗa wannan sana'a guda biyu, ga kawai zami ga kamar harbi. To shi wannan bawan Allah gashi ya haɗa. Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum.
Ga mu gare ka.
To Allah ya iya mana.
Mun ji ka a harkar farauta.
Zahiri.
Mun ji ka a harkar harbi.
Haka ne.
Mun ji gwagwarmayar da ka shiga da yadda aka yi ka fita.
Haka ne.
To kuma ga kan zami.
Haka ne.
Su ne ma sarkin shanun, a sarkin askar Jallo ko ƙasar Dawakin Tofa.
Galadiman ta dai.
Galadimin aska.
Haka yake.
Ko?
Haka yake.
Kuma can ne kake sarkin shanun baka.
Sarkin shanun baka na madakin sarki ba
Kuma gashi kai dan bindiga ne, dan yaron mai tafarin Kano ne kai.
Haka yake, muna tare da shi.
To yanzu harkar wanzanci shi ne aka ka zama wanzami.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka allahumma bila ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'u samawati wal ardi dhul jalali wal ikram al-alim al-ghaib wa shahadatu al-kabir al-muta'ali. Wa as'aluka bi ismika al-azim al-a'zam alladhi idha di'ta bihi ajabta wa idha sa'ilta bihi adaita. Wa as'aluka bi ismika alladhi yazullu la'azamatahu al-uzama wal muluk wa subahu wa kullu shay'in khalaqatahu ya Allah. Ya rabbana istajib da'awati ya man lahu izzatu wal jabarut ya zal mulku wal malakut ya man huwa hayy alladhi la yamutu. Subhanaka allahumma rabbi ma a'azama sha'anaka wa arfa'a makanaka anta rabbi ya mutaqaddisan fi jabarutihi ilayka ragabu wa iyyaka rahabu ya azim ya kabir ya jabbar ya qadir ya qawi tabarakta ya azim ta'ala ya alim subhanaka ya azim subhanaka ya jalilu. As'aluka bi ismika al-tammal kabiri Allah tusallit alaina jabaran anidan wala shaytanan maridan wala insanan hasudan wala ra'ifan min khalqika wala shadidan wala barran wala fajiran wala abidan wala anidan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Al-Fatiha.
Fatiha. Alhamdulillah.
Allah ya tashe mu lafiya. To assalamu alaikum jama'a, kamar yau ma dai kamar kullun yadda muka saba. Wancan bayani na ba wancan lokaci na ba da bayani na tsatso na harbi da yadda aka yi farko gadan ne ko ba gadan ba ne. To haka shi ma wannan muna nan akan zan ba da tarihin in dai gado yana bin jini, in dai jini yake bi to wanzanci na gaje shi. Idan ko ba jini yake bi ba to na hayi wanzanci, kuma Allah Ubangiji ya mai da ni wani a ciki, kuma ana manyan mu suna tare da ni, kuma sun zaɓo ni kamar tubu kamar yadda Allah ya zaɓe ni haɗa da su. Na farko dai wanzanci idan gado jini yake bi to gadar ne. Tushen wanzancin gidanmu kuma Sajin Dawa ta Dawakin Tofa.
Na'am. Na'am.
Shine tushen wanzancin gidanmu.
Sajan Dawa.
Sajin Dawa.
Na'am.
Wanzanci na tushensa daga Sajin Dawa yake.
To wane ne Sajin Dawa?
Sajin Dawa ga ta nan ƙasar Dawakin Tofa.
Na'am.
Na farko Allah ya halicci wasu mutane guda uku a cikin garin Sajin Dawa a can wasu lokuta da aka bani tarihinsu, su ne jinin mu asalinmu kenan.
Na'am.
Ɗaya ana kiransa Amadu.
Na'am.
A Sajin Dawa wanzami ne a wannan lokaci, shine sarkin aska.
Na'am.
Ɗaya ana kiransa Garba Kundashi na Mai Kasau ɗan Awwa.
Na'am.
Wanzami ne, ɗakinsu ɗaya.
Na'am.
Ɗaya ana kiransa Ɗan Tsohuwa.
Na'am.
Wayannan mutane uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ɗaya Ahmadu, ɗaya Kundashi na Mai Kasau, sannan kuma sai ɗan Tsohuwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ahmadu Wanzami shi ne ya haifi kakar ubana. Ana gaya mata Iya. La'ila kenan.
Na'am. Kai ta taɓa kunnensa ne kenan.
Eh. Ba shi da ɗa namiji sai ita. Tana yarinya 'yar ƙarama Allah ya saukan masa da makanta, ya makanci. Ta riƙa yi masa jagora, yana tafiya da ita binni bara a ƙasa. Ya zauna unguwar Sarkin Makafin Dala na wannan lokaci. Da Kundashi na Mai Kasau ɗan Awwa da ɗan Tsohuwa sai suka yanke shawarar cewa to wannan bawan Allah ɗan uwanmu ne. Tunda Allah ya yi masa wannan larura, saka masa da wannan larura, a baiwa shi Kundashi na Mai Kasau sarautar aska. Sai aka ɗauka aka bashi. Ahmad ya haƙura tunda Allah sauka masa da duhun idanu, ba gani ki ba. Yana zuwa da ita can ko da yaushe ya dawo gida. Ranar suka yanke shawarar to ya sai fili man a can ya zauna. Sai suka haɗu suka yi masa karo karo, suka saya masa fili a unguwar Sarkin Makafin Dala.
Na'am, Makafin Dala kenan ta Kano.
Wannan bawan Allah yana nan, sai suka tashi daga ƙauyen suka tafi suka yi gaula gaula suka yi masa gida, sai ya zaune su a can tare da wannan baiwar Allah da ake ce mata La'ila Almajira. Shine asalin ake cewa da babana jikan Iya. Ita Iya ɗin kakarsa ce, ita ta haifi babansa. Ana nan suna tare da ita, sai Allah ya masa rasuwa, sai ya batta da ita da uwarta. Uwarta bayan ta wanke ta kaba, Sarkin Makafin Dala na wannan lokaci sai ya aure ta. Tana nan a zaune a gidansa.
Ita ma makauniya ce ko kuma ido ce?
Da idan ta raɗau, ai makanta daga baya ta same shi. Tana nan a gidansa a zaune. To yana da ɗa, ana gaya masa, wato ana gaya sunan ɗan nasa kansu ɗaya tare da ita Iya. A wannan lokaci ana gaya masa Muhammadu na Ƙauye.
Muhammadu na Ƙauye.
Eh. Sunan mahaifin Sarkin Makafi ne nan lokaci, ai Malam na Ƙauye.
Malam na Ƙauye.
Malam na Ƙauye. Sunan sarkin baban Sarkin Makafi ne ke ɓoyewa. So daga wannan lokaci shikenan kuma suna nan tare da Malam na Ƙauye, sai suka taso tare. Sarkin Makafi ne wannan lokaci sai ya aurar da ita a Takalmawa.
To, nan ta cikin birni.
Eh, ya aurar da ita a Takalmawa da ta isa aure. Sai ta haifi wani ɗa, ana gaya mishi Abdullahi Gari. Wannan bawan Allah Muhammadu Gari, Muhammadu Gari. Muhammadu Gari ya taso ya kwari, sai ya shiga duniya, ya tafiya yawansa. Har mahaifinsa ya mutu bai dawo ba. Da ta wanke ta kaba ita wannan Iya, to shi kuma kakan ubana, kakan ubana ana gaya masa Mamman Bara'u, dan koli ne. Shi ya haifi Malam Abdullahi na gidanmu. Yana yawon kolin nan, ita kuma bayan mutuwar mijinta sai ta tsiri koli. Can suka haɗu gurin kolinsu, suka ga junansu, suka yi wa junansu tallan kansu.
Allah ya aure a tsakaninsu.
Allah ya aure tsakaninsu. Da ya aure ta bai zo da ita Jalli ya zauna ba, sai ya tafiyarsa da ita Lakwaja, ya je zauna da ita. Da ya zauna da ita a Lakwaja, yana nan yana nan, shekara da shekaru ba su da ɗa, ba su da jika, he suka taso, he ya taho da ita mahaifarsa Jalli. Shi kuma Mamman Bara'un nan su huɗu ne ɗaki ɗaya. Wayannan wasu ɗaya ubansu ɗaya, wannan wasu ɗaya ubansu ɗaya, gaba ɗayansu kuma ubansu ɗaya. Na farko akwai Tata, akwai Dana, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Akwai Mamman Barawo, akwai Salihu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, gaba ɗayansu kuma duka ubansu guda. To Mamman Bara'un nan da ya dawo da ita, sai ya zo ya tarar gidansa inda yake na gado ɗakunansa sun ruhe, gurin ya baje babu labari. Sai ya zo ya zauna gurin wani bawan Allah da ake ce masa, Allah ji kansa ya rasu, ana ce masa Yahaya Dan Baduwa. To babansa, baban Yahaya. Sai shi wannan Mamman Bara'u sai ya zauna a gidansa.
Cikin garin Jalli.
Cikin garin Jalli, unguwar Ganduje. Sai ya zauna a gidansa, baban Yahaya Dan Baduwa, shi ya ba su ɗaki suka zauna da ita Iya da Mamman Bara'u. Ba su haifi kowa ba, ba su da kowa sama.
To har yanzu ina son fa iji inda ka.
Ina nan can nake maka. Shikenan ana nan sai Allah ya ba su haihuwa, ya suka haifi wani bawan Allah, ana gaya masa Musa. Yana nan da yarsa ya dukkan mu ce, ana gaya mata Yaron Baba. Da ya sake samu, da aka yaye shi, aka sake samu wani, aka samu Abdullahi.
Nan shi ya haifi mahaifina.
Na'am.
Shikenan.
Shi ne kakanka?
Shine kakana ni.
Na'am.
So don haka kaga shi ubana bai wanzanci ba. Abdullahi babansa bai wanzanci ba.
Na'am.
Mamman Bara'u bai wanzanci ba.
Na'am.
Sai kakansa ne. To idan gado yana bin jini, ga inda na gaji wanzanci.
To ta kaka ka shiga wanzanci da babanka bai yi ba, kakanka bai yi ba, kai ina ka je ka koyo?
Alhamdulillahi, ina nan ina son wannan wanzancin a cikin zuciyata. Duk inda na ga wanzami zan gan shi tamkar dan gidanmu ne.
To ka samu labarin irin
Na ji wannan roman abun kuma yana nan a zuciyata kamar yadda na saka harbi a zuciyata ina yaro har Allah ya nufi ni dai.
Na'am.
Ina nan ina son wannan al'amari. Allah bai kawo min wani jagora wanda zai koya min ba, domin akwai kakana, shine baban kanan mahaifina Musa Tela Kalla na Jalli. To ban girma da shi ba lokacin da zan koyi wanzanci ba.
Na'am.
Haka kuma a jinin nan namu babu mai yi sai hidiyar su, kuma ba wanda ya gaje shi.
To.
Ina nan na son wannan abaran nan, sai Allah ya kawo wani bawan Allah. Ina tallan magani da ina daura maganin basir, ina ɗorawa a cikin bokitin ina talla, amma da sarewa nake yi. Ba na ce a sai maganin kaza, hidi in dinga busa sarewa, dan fulani zo, dan fulani zo.
To.
Sai Allah ya haɗa ni da wani mutum wanda yake shine rumfa, kuma rumfa ta samu hika-hikai, kuma shine hika-hikan.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi, shine Usainu Wanzami dan Kulu.
Na'am.
Usainu dan Kulu Wanzami na ya wurin mijin Safiya na Balaraba tsohuwa kan tsamiya kan kabari. Kowa ya kunu da ke ba zai kurɓa ba, kowa ya hahi ma ba zai ga da kyau ba. To ka mai saurin tahi.
To yana nan hanyar?
Yana nan da rai.
To kakka zuga mana shi.
Mahaukaci uwa zama da ke sai haƙuri, a baki ci a baki haɗin kin cikin rage ba mai ci. Usainu dan Kulu, Allah saka masa da alkhairi.
Amin da su.
Na farko shi dai haifafan Cana ne ta kudu da Potiskum.
China?
Eh, ta kudu da Potiskum ba.
Akwai China ne?
Akwai Cana a kudu da Potiskum.
To.
Babansa shine sarkin aska Cana, shine sarkin bakan Cana kuma.
To.
Allah ya kawo shi nan garin ya zauna a Mariri da zama. Bayan ya yi kwari ya zama jiki, ya yi na zara rate zabira iyawo. Allah tabaraka wa ta'ala nan ne gurin zamansa kuma ya ƙarfafa. Allah ya girka shi, ba shi da kowa sai yan uwansa na can waɗanda suke shi ba karkare ne dama.
To.
Kare kare ne. Shine muke kiransa ɗan kare da goyon fata.
Na'am.
Usaini Wanzami, idan na ɗauko magani da jigajen bulo na higo galadima, in na zo abin da zan busa da sarewa, barka da kasuwa wanzan, kuma ni ba zan je rumfarsa ba, sai ce barka ka dai, sai in wuce. Rannan he masu gangi suka ritsana a kusa da shi, suna rusa mun gangi haka, suna rusan gangi. To akwai wani mutum yana sai da kayan rezoji da waye da dai kayan kaifi, sai na ɗauka haka, sai na ɗauko, sai na kama wasa. Da ya ga haka sai ya taso, he naɗe askarsa yana aski, sai ya zo ya mun dafi, ya mun dafi, ya kirgo kuɗi dinga mun leki. Muka rabu, ban siyan sunan sa bai san nawa ba. Na kama hanya na fice, sai leko ta taga daga shagon na, sai ce zaka dawo? Tana nan ce zan dawo. Muna tare da Usaini Wanzami rana, sai na dawo, sai na ga harin fatasa muka zauna, ya sai mun abinci gurin Hajiya Abu, Allah ya jikanta.
Na'am.
Yayar wakili. To muna nan tare da shi, sai yana aski, sai na ce kai jama'a, a duniya nan ta Allah ina son sana'a nan ta ku, amma ina tsoron harkan nan. Sai ya ce ai tunda haka furta da bakin ka, yanzu in Allah ya zaka yi an gama, sai dai sauraron lokacin yinka. Ai tunda har ka san za a kaɗa ma gangi kai wasa, kuma har ka san za ka yi harbi, ai za ka iya da wanzanci ai Allah.
A lokacin ma daman maharbi ne.
Eh, harbi na ya riga yi wanzanci na gaskiya da To shikenan, muna tare da shi, sai ya ce miƙe.
Na'am.
To kullum hina ringa zuwa, kullum hina riƙa zuwa, ƙarshe ma sai na baro jan bulan na kuma gurin sannan haɗa magani.
Na'am.
Kullum hina riƙa zuwa, ranar hecirin taso, sai ya sa yatsansa haka ya ce kaga cibiyar gahi akan mutum, kaga cibiyar gahi, wani cibiya biyu gare shi, wani cibiya ɗaya gare, wani ma uku gare shi, ɗaya a goshi, ɗaya tana nan ɗinsa, ɗaya tana nan ɗinsa. Sai ce ngo aska kama mu gani. Jiki na ɗauki tsima.
Ban gane cibiyar Gashi ba.
E, gashi. Gashi ai haka ya zagaye kan mutum.
Haka ne.
To sai na ga tunda ina sha'awar wanzancin nan, to mai kwaɗa da kanwa fa ya samu toyayyen mai.
Na'am.
Sai na karɓa aska, ina yi, ina fira, ina yi, shi wanda nake wa yana zullo dan na farfasa maka.
Ya san dan koyo ne kai?
Kai jama'a, imana.
Amma ya yadda?
To abin da ci aka yi umar.
To.
Ina nan ina yi, sai ce ba haka za a yi ba, ya nuna mun kwantar da askar za ka yi, kai kaza da hannunka, kaza za ka yi. Ido na na kan gurin, ba bakinsa nake kallo ba. Usaini ya nuna min aski. To rannan sai ya nuna min kilifa.
Na wuta kenan.
Na'am.
Da ya ga hannuna ya faɗa zan yi aikin aski, to sai ya ɗauke kacokan, sai ya fara nuna min aikin jini kuma.
To.
Hussein Dan Kulu ya nuna min kaciya wadda za a kama loba a fasa, a fidda ta malmala, a yanke ta, a tsaga, a sake fitarwa. Ya nuna min wadda zan saka siyaye in kaɗa ta in fitar ba tare da na tsaga ta ba, kuma kan ya fito. Usaini Dan Kulu muna
Kamar yaya, ita kaciya kala kala ce?
E, kala kala ce.
To.
Kaciya siyaye daban.
Wace ce kasiyar siyayi?
E, akwai wani ice da muke ce masa Na rama kake faɗi.
Na san dai siyayi. Inda wato itacen rama.
Yawa.
Ko wani mara nauyi.
To siyaye akwai wani ice.
Na'am.
Fasalinsa fasalin tsatsagi gare shi.
To.
Kuma kwari gare, ƙarfi gare shi.
Na'am.
Ana kama shi, ana ferarsa, a gyara shi, a gyara shi, a gyara shi yadda zai shiga loba. In an fasa kanta an fidda ta marmalarta, in mai ta marmala ce, in ba ta marmala an wanke an gyara, sai a sa shi a daidai kan kaciyar, sai a ja fata a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, kai ta yadda ake so, a kada icen a ga ina ake nufi da ayanka. To in aka riƙe ta dan ba fa za a saki ba irin waccan ba, za ita riƙe ta za a yi da kirki, sai a zagaya ta gaba ɗaya, za ta ɗauka fata ciki in dai karfen yana da yaji.
To.
To sai ga kan ya fito dal, ba sai an sake masa wani abu ba.
Haka ne.
Sabanin wannan da in mun yanke sai mun tsaga, bayan mun yanke fatan nan baka sai mun tsaga fara ta kai, mu yanke ta hagu, mu yanke ta dama.
Na'am.
So don haka muna nan, ya ga na iya wannan, ya nuna mun ƙaho, ya nuna mun fidda angala.
Menene angala?
Shi kuma can yake gaban hakin wuya, can daga ciki yake.
To.
Wannan mata Yawwa, wannan da wannan wadda ta zo ta magance kai da mu angala ne, to irin su nake son in sanar da kai.
Shi ne wanda ake cewa beli? To.
Angala yana nan haka yake a makogwaro yake, yana can gaban makoshi, yana can gaban inda hakin wuya yake. Shi hakin wuya a sama yake, kallo ƙasa yake. Angala a bango yake haka, sun kalli junansu. Idan ya kumbura suka haɗe, abinci ba zai ciwu ba, ruwa ba zai shawo ba, magana ba ta yiwu ba.
Na'am.
Kuma kumbura yake, kuma fashewa yake, kuma ruwa yake. Idan ya ruwan shi ne ake cewa kansa ya higi mutum, galibinsa kuma ba ciwon daji ba ne ba, da hakan kuma ciwon dajin yake higa.
To.
Ya koya min wannan aikin ba tare da waɗansu za su sa ƙarfe su fasa.
Na'am.
Ya jini ya zuba da sauran abin da Allah ya sanar da su.
To amma shi ma shi beli mutum yana yaro ake cire ma?
Za mu zo kansa.
To wai so nake in ji, shi ma wannan angalan mutum yana yaro ake cire ma?
A'a, larura ce, mutum yana babba ma ta same shi.
To.
Saboda haka ya nuna min wannan aiki da yadda zan ba mutum magani ba tare da na fasa masa ba.
Na'am.
Da kuma yadda ake fasawa ya ganar da ni.
Na'am.
Kaga an ci kwala nan, an ci bado. Sannan in nuna min yadda ake fidda hakin wuya, da wanda ya tsiro da kuma wanda aka haifa da shi, saboda shi jinjiri ba da hakin wuya ake haihuwarsa ba.
To.
Sai ya zo duniya yake fitowa. Duk inda aka haifi jinjiri ya kwana 3 za ga hakin wuya.
Na'am.
So don haka ya nuna min yadda ake fitar da shi, ya nuna min yadda ake wa jinjiri aski saɓanin kan mutum mai ƙwari.
Na'am.
Ya nuna min yadda ake ba da maganin hakkin wuyan kuma ba tare da an fitar da shi ba.
Sai a sha kawai shi kenan.
Usaini Dan Kula, Allah saka masa da alkhairi.
Na'am.
Muna nan tare a fagen arumfa Usainin dai akan maganarsa. Sannan muna tare da shi, akwai wata larura da ake ce mata kwaɗo.
Kwaɗo.
E, ita kuma a nan ɗin mutum take a A kumatu take, kuma yara ne suke kwaɗo ba manya ba.
A kumatu.
Sannan ba duka yaro ne yake sayan da Allah suka mai da larura.
To shi kuma ya yake?
Shi kuma kwaɗo kumbura kumatun yake, ya hana yaro kumari. Za ka ga fuskarsa daga iya bakin nan ɗinsa abin da ya yafi girma.
Haka ne, wato kuma don zai gundun.
Eh, za su yi manya-manya idan dinan za su yi zuru-zuru, kuma za su yi manya-manya idan dinan su haka.
Na'am.
Sabanin yanzu ma, sakamakon yanzu ma ban san wani wajejen ba dai, gaskiya irin wannan larurar ɗin yanzu ɗin Allah ya maganin ta, gaskiya ba irin da ba.
Haka ne.
Ya nuna min yadda ake fitar da shi, in magani za a ba da ya nuna min ya za a ba da magani.
Na'am.
Muna nan tare da Usain Dan Kudu, ya nuna min yaya ake fidda nowa in ta fito mutum kan ta fashe, ita kuma a nan take.
Menene nowa? A ganda.
A ganda take.
Na'am.
Ita in ta fashe galibi tana kashe mutum da garaje in ƙara kwanan ta haɗu.
Na'am.
Ya nuna min ya ake fidda ita, ya nuna min ya ake ba da magani ko da ba a fasa ta ba.
Na'am.
Hussein Dan Kulu ya nuna min ya ake fidda beli na gaban mace tana yarinya, yaya ake ba da magani ba sai an tsaga an fitar ba.
Haka ne.
Hussein Dan Kulu ya nuna min yaya ake fitarwa da mace anguriya idan ta yi mata tsoro. Ya nuna min kuma ba tare da sai an maganta ba, tana cikin wancan ɗakin muna nan, insha Allah dai a ji kukanta, wallahi wallahi dai a ji kukanta, Allah ya fidda abin.
Na'am.
Ba sai an kwantar da ita an buɗa ta an ganta ba, maganin kaɗai za a bata da kasan an gaggatsa shi da haƙora haka za ga ya zubo.
Na'am.
Muna nan a inuwa Usain Dan Kulu dai nake mazanci.
Ina jin ka.
Allah saka masa da alkhairi. Sannan Usain Dan Kulu bai banni iyanan ba, ya nuna min yaya ake yin ƙaho.
Na'am.
Ya nuna min da ake ƙahon ampul, ya nuna min da ake ƙaho irin wannan, ya nuna min da ake ƙaho kuma kamar na ainihin jiri.
To shi ƙahon ya kasu kashi uku ke.
Ƙaho ya kasu kashi da yawa ma. In tarihin ƙaho za a bi da ƙaimun zakara ma an yi ƙaho. Ƙaimun zakara na ƙafar zakara a tarihin ƙaho, domin ƙaho na da asali na tarihi.
Na'am.
Kuma mutane su riƙe da wannan bayani da muke ga masu saurare.
Na'am.
Babu fa magana tsafi a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Domin wanzanci ba tsafi ba ne.
Haka ne.
Kuma wanzanci bai kama da tsafi ba.
Na'am.
Duk abin da ka ga mutum ya zo da shi a cikin sana'a, duk sana'ar duniya da ka sani tsarkakakkiya ce tangaran, in ka ga datti a cikin ta kai ka zuba shi.
Na'am.
Wannan na daga ɓangaren laƙani da Allah ya ba mutane suke gane da musu iyayen gidanmu.
Haka ne.
Sannan ba da bayan nan Usaini muna tare da shi sai da na shekara ɗai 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 ina bin sa shida, kana sai ce to Ibrahim ya dace a yaye ka.
Da kansa.
Eh. Usaini Dan Kulu ya kawo ƙaho guda ɗaya bani, ya kawo moɗa ya ban, ya kawo fata wadda zan kaɗa aska a jiki ya bani, ya bani aska guda.
Fata ita ce wacce ake cewa sunanta za ka faɗa ita da suna.
Allah ya taimake ka. Muna kiranta alhowa.
Na'am.
Shikenan ya kawo ya bani, ya ce to an yaye ka, amma zan gaya wa amini na domin ya kasance an maka kaɓaki da ɗuriya.
Na'am.
Sannan aka gaya wa Ɓaler Galadima.
Na'am.
Duna mijin Hajjaju.
Shi kuma ina yake?
Shi ne Galadiman askar Taroni.
Na'am. Shi ma yana nan da ransa?
Yana nan da rai.
Na'am.
Shikenan izo ya ce Usaini eh ka neme na kan magana Ibrahim, ya ce na neme ka akan magana Ibrahim, ina son Ibrahim a yaye shi, shi ma ya kama aiki. Audu Galadima ya buɗe zabirarsa ya ɗauko aska, tana nan har yanzu, a yanzu a cikin zabirar nan tana nan iya majadi. Kaga yanzu a zabirar nan aska 41 ce.
A wannan zabira ta
Ko 20 ba biyu ne a ciki, amma har yanzu ban yi kyauta da askarsa ba, ban ya da ita ba, ban kuma ajiye ta ba, ko ta mutu siyan ta ta, saboda ta zama ta tarihi ce.
Na'am.
Ya ce to ga gudunmuwa ta na jalli.
Na jalli baban shirwa.
Ga na jalli baban hirwa, kyankyaso bata miya, fura gora mai wuya a siɗe.
Subhanallah.
Yaro ba rena manya ya daɗe ko ya daɗe ba zai karko ba.
Ai ba za su Furar gora ya za ta zuɗu.
zai lalace.
Ai hannu ba zai shiga ba su ɗe.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Audu Galadima ya kawo wannan ya bani, ya ce to Ibrahim, Allah ya kiyaye maka zamani, Allah ya raba ka da wahala, Allah ya tsare ma mutunci, tsare ma lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Suka yi mun adda suka ce ka ringa shiga, ka ringa bi guri guri haka kana dan duk wanda ganka da kofi da wannan ya san wanzami ne kai.
Na'am.
Ana nana nan shikenan a cikin wanzanci na ban iya abu guda ba, ban iya fidda gahi daga hanci ba. Ranar na Tangaran.
Duk wancan abubuwan ka iya. Amma aske gashin hanci shine baka iya ba.
Ban iya shi ba. Eh.
Har yanzu?
Bina a hankali.
To.
Shikenan muna tare rannan sai Allah haɗa ni da wani mutum mai zanzoma.
Me?
Zanzoma gare shi.
Zanzoma?
Eh, yana da rawar jiki.
To shine zanzoma?
Eh. Muka ji aska, zo mana, zo mana, zo mana. Na ce to da Allah zo gahin hancin nan na, to gahin hancin nan nasa yadda kasan kirare haka yake, kara kara ne, manya manya ne, masu ƙarfi ne. Na taɓa ruwa na zuba mai yatsa a hanci, na taɓa sabulu na zuba masa, na mutsa kayan face, na tura aska. Kaɗa nan da zan madarar kura ta biyo ba.
Inna lillahi, wacce ce madarar kura?
Jini.
Subhanallah.
Hankace wannan aiki jini ya jika ma gaban riga. Na ce to za a yi. Shikenan Allah ya taimake ni na dangwali magani tura mai a hanci, jinin ya tsaya. Sai ce to wannan zuwa da dai tunda ba zabira gare ni a lokacin nan ba, ba kuma ko matsayi ne ni ba, wayannan da aka yi ni da su da su. Sai na koma wurin sa a wani rannan. Na ce Usaini, kaje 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 kaje. Ce ikon Allah, an shafa abu an nuna ma da yake ba. Muna nan sai Allah ya kawo wani mutum, gashin hancin nasa ya halle kuwa waje yake. Sai aka ce da ni in tahi tsaye, na tahi tsaye, ya ji kamar gashin hancin, ya ce jiƙa shi sosai. Na sa burushi a sabulu na tura ma a ciki, na jiƙa ma gashin, ƙyale shi. Sai na ga ya ɗaga, ni na zata hancin haka yake zero ne cikin shi, ashe kusa sari ne da shi. Shikenan na ga ya kai karfan nan ya naɗo gashin ya share a hannunsa. Sai na ga da ya tayi sai ya kai shi kuma ta nan ya yi naɗe a hannunsa, sai ya gwale hancin ta ƙasa ya naɗo ƙasa, ina kallo. Sai ce in wa ɗayan. Da Allah ya taimake ni sai aka yi ba tare da an yi rauni ba.
Ya yi wa ɗaya hanci, kai kuma kai wa ɗaya.
Ni kuma sa ne wa guda.
Shi ko mutumin ya san koyo kuke kuwa?
Bai san abin da ake ciki ba. Shi da ya zuba tare da Allah ido har da linya ido, yana tunanin abun duk ɗaya ne. To shikenan, to ka san idan kura ta kama ka ta gatsa, sai ka kwaci kanka da kyar, ka sha kwana kai wajen gidan madaki, sai ka ga durwan kare. Kaga dawowa za ka yi da gudu.
Ka zaci wata kura ce.
Ka zata wata kura ce. Sai na ce da shi to ya fitar da na kunnen gani. Wannan sai na ga dan taɓa ruwa ya ji ƙahi, ya ɗauko tun daga nan inda ba ma gashin ya kankare kankare har shiga kunnan, ina kallon sa. To kaji ta inda na koyi wannan shi ma da ne ƙara'insa.
Na'am. To magajin aska.
Ga na jalli baban shirwa.
Ka ba su labarin daman can kakannin ka wanzamai ne ko kuwa?
Ban ba su labarin komai ba sai bayan sun koya min aiki. Magana ta Allah, ba su san haka ba. Sai bayan sun koya min aiki na kwashe labari na gaya musu. Usaini ya kaɗa baki da shi da Audu Galadima, suka ce alhamdulillah. Shi Audu Galadiman askar taro ni kenan. Suka ce i tabbas mu kanmu mun dan jinin jikinmu, ganin ka da muka yi kana mugun san abun, Allah ya ɗora maka fitina san abun a cikin zuciyarka da yadda aka yi ƙarshen ta kai gidan naku an yi wanzanci ma baka san an yi ba. Yace to tunda Allah sa ka san an yi, wanzami ne kai. Idan na ce da hi mai gida na Audu Galadima, ya ce abokin ka ne, kuma ko a jikan zakaru ya jika da ni ba na mutane ba. Amma a yanzu sai suka ɗaukan tamkar ɗa, tamkar jika, tamkar amini, tamkar badaɗayi, tamkar kuma abokin arziki. Babu ɗaya wanda ba a yi duk cikin su ba wanda ban taka ɗakin matarsa ba, babu kuma wanda bai amince mu.
To yanzu mun ji yadda aka ka koyi wanzanci.
Haka ne.
Mun ji yadda aka ka zama wanzami.
Haka ne.
Mun ji yadda aka ka gaji wanzanci.
Haka ne.
To tunda an ce jiya ba yau ba.
An kaɗa wa tsoho take ba.
Yawwa, mun ga wanzanci na asali irin yadda yake.
Haka ne.
Yanzu ga wasu, kafin mu shigo harkar wanzancin da yadda ka kasaita da irin abubuwan da kai a wanzanci, ga wasu za wani zamani ya zo.
Haka ne.
Kusan wanda bai ga aski ba ma yana yi. An buɗe shaguna ko ina. Menene bambanci?
Kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba, muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kubta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.